Idan tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba, to jaki ba zai ji kunyar kado da shi ba. Don haka in an girma a san an girma. Zindiki, zindiƙai, 'yan ƙalaƙato, 'yan tatsine, maƙiya annabi, maƙiya maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kafirai, sunanmu kenan sama da shekara 40. Sai yanzu akramakallahu da dukkanin girmamawa, sabida an ce kaza shikenan kai ma ranka ya ɓaci. To abin da yake faruwa da kai akramakallahu da irinka, idan ka ji ciwon da ka ji saboda sama malamanka suna da aka yi, wanda ba masu sunansa aka kira ba, mu kai kirikiri yaro ɗan ƙarami zai kafa hoton malamanmu ya ce wane, ya kira sunan shi ya ce mai ɗan ƙalaƙata ne, ɗan tatsine ne, kafirai ne, arna ne. Mu kuma wallahi mun yarda da dukkan mai sallah musulmi ne, duk masallaci mun ɗauke shi musulmi ne, ko mun ɗauke shi tsakaninmu da shi bambancin fahimta ne kawai, amma a kullum mu muna sa mai ran shiga rahmar Allah, saboda babu abin da muka ci muka ji daɗi dan an sa musulmi wuta. Wallahi babu abin da muka ci muka ji daɗi. To idan an sa wani wuta, kai me ka ji daɗi? To shine wannan abin shine kuke jin haushi saboda an ce ma malamanku kaza. To da Allah da Annabi, duk wanda ya ji da kai malam akramakallahu, muna cikin garin Zaria ne, da kai malam na cikin garin Zaria, da dukkanin girmamawa da dukkan irin irin ka, dan Allah duk wanda suke jin haushin wannan abun, to da Allah da Annabi daga yau su hana cewa malamanmu da iyayenmu zindiƙai, 'yan ƙalaƙata, 'yan tatsine, kafirai. Idan ka ba za ku daina ba, to fa yanzu fa aka fara. Tunda idan kana ganin kai ma malamin ka ne, kana ganin mutuncin shi ko iyayenka ne, to mu ma fa iyayenmu ake gaya mu wannan sunan ko malamanmu ne, kuma muna ji tun muna ƙananu haka muka taso muka tada ana gaya mana wannan sunan. To da dukkanin girmamawa, shi kuma karatu da ake ta magana ana kafa hoton mutum a gyara mai karatu, ai dole ne. Kai ne kace duk babu kaza cikin Ƙur'ani, to ashe wai baka haddace Ƙur'anin ba, sai muka ji aya ma ka ɓata ta. Ɓatawar kuma ba irin kuskuren bakin nan ba na faɗan wanda ya sani kawai kuskuren harshe ne, a'a, ɓata ta kai. Ya muka tuno, ai akwai wata aya wadda ta yi magana irin ka, ta ce bal kazzabu bima lam yuhidi bi ilmihi walamma ya'tihim tawilu kazalika kazzaba allazina min qablihim fanzur kaifa kana aqibatu zalimina. Yace wa minhum man yu'minu bihi wa minhum man la yu'minu bi. Baka haddace Qur'ani ba, amma baka da aiki sai su kan mabiya alqur'ani, kuma ka iya cewa babu kaza cikin Qur'ani, babu kaza cikin Qur'ani. Akwai wata aya banda wannan: wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawjan mimman yukazzibu bi ayatina fahum yuzauna hatta iza ja'u qala akazzabtum bi ayati wa lam tuhidu biha ilman amma za kuntum ta'maluna. Baka haddace Qur'ani ba fa, amma ka iya kai tsallaka dare ka ce babu kaza cikin Qur'ani. Ai dole a kafa hotonka a ce ka gyara karatun. Sunan banza kuma tunda ba daɗi. To da Allah da Annabi akramakallahu, da dukkanin girmamawa da kai da ire-irenka, da Allah da Annabi sai ku gaya ma wa'incan dattawa ko kuma tsofaffi da suke faɗan wannan sunan. Duk wanda ka ji an gaya mai wani suna, wallahi akwai dalili, bai riƙe mutuncin shi ba ne. Akwai dattawan wanda kuma su ba su ƙetaro jan layi ba. Duk wanda ya ƙetaro jan layi, wallahi sai an mai. Kai ɗin ma abin da yasa kake ta girma da kake ta zama da mutuncinka, baka ƙetar jan layi ba. Kuma wallahi da dukkanin girmamawa na san kai kana da hankali, ba za ka iya gaya mutum wannan sunan ba. To da haka su wa'incan a gaya musu su bari. Assalamu alaikum.